Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanku da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci insha Allahu. Da fatan an wuni lafiya, ya iyali dai, ya salloli. To alhamdulillah, ina gaida kowa. To insha Allahu yau ga mu ɗauke da wani sirri na mallaka na fitar hankali. Idan mutum na son wato ya mallaki yariya ta fitar hankali, amma jama'a a ji tsoron Allah dai. A kiyaye irin wasu mallaka haka, domin sau da dama sai ga kaman idan mutum yana so ya mallaki yariya don ya cutar da ita, kamar misalin wato yana ganin kamar ta ci kuɗinsa ko ta mishi wani abun da yake ba daidai ba, to sai yana neman wani hanya wadda zai shi ma ya ɗan rama mata ramuwar gayya. To kaga mu ba sabida irin waɗannan muke ba da waɗannan sirrika ba. In ma sabida waɗannan ne da ba mu badawa. Insha Allahu, a kiyaye dai, a kiyaye. Lalle ba mu yafe ga wanda ya ɗauki ya cuci wani ba don samun yardansa ko kuma samun yardan mace. To insha Allahu, don shi wannan sirri dai lalle kun fa kunce insha Allahu. Wannan sirri kun fa kunne a biiznillahi. Idan an yi wannan sirri ana samun dacewa sosai ma. Ko da mutum ne sun kai 1000, ko da baka da ko sisi insha Allahu wannan yariya idan ka yi mata wannan insha Allahu za ka mallake ta kuma za ka kasance wanda zai aure ta. Wannan shi mujarrabi ne kuma haka yake insha Allahu. To farko dai yadda ake wannan sirri, ana rubuta wannan sirri yadda kuka ganta haka, haka ake rubuta ta. A tsakiyan nan ake sa a sunanta. Ana rubuta ta kafa uku, sai a wanke a sha. Idan an wanke an sha, a shafa ga fuska insha Allahu. Sai a yi sauran nan, sai a kuma wanke na biyu kuma kafa ɗaya haka. To sai a rubuta sunanta, sai a yi ta ƴar ƙaramar laya haka. Sai wannan laya a rataya ga ƙofan ɗaki. Ƙofan ɗakin mutum ake rataya ta ta ciki insha Allahu, ko kuma ya kasance yana tare da mutum, amma an fi rataya ga ƙofan ɗaki. To bi iznillahi in dai mutum mace ne insha Allahu, to ko ma ɗan Fir'auna ne insha Allahu sai an mallake ta. Insha Allahu ko da Fir'auna ya haife ta insha Allahu sai an mallake ta, kuma bi iznillahi sai an aure ta insha Allahu. Ko da ministoci suka kasance suna neman ta da kudade da ko mene ne insha Allahu, kai kuma baka da ko ba su kanka, to bi iznillahi sai ka mallaki wannan yariyan bi iznillahi. Wannan sirrin mujarrabi ne kuma haka yake. Amma a kiyaye dai, idan mutum ya san ba zai auri wannan yariya ba to gaskiya a bar mana kayan mu insha Allah. Don akwai wanda zai amfane shi, ko ya ka sa abu komin kankantansa ko komin girmansa, akwai lalle wanda zai amfani, akwai wanda ba zai amfane shi ba. Kuma akwai wanda zai ɗauke shi cutar da wani, akwai wanda ba zai ɗauke shi cutar da wani ba. Mu dai mun yi shi ne saboda amfanin shi. Ga wanda ya ɗauke shi cutar da wani lalle ba mu yafe ba insha Allah, don ba niyyan mu kenan ba. Allah sai dai mu dace. Idan yau ne farkon zuwa mutum kan wannan channel namu, ya danna mana subscribe, ya mana liking da sharing domin samun sabbin shirye-shirye mu da zarar mun dora insha Allahu. Nan ne zan tsaya kuma a kokarta a yi wannan sirri a ga ingancin shi. Domin karin bayani a tuntuɓe mu akan wannan lambar waya tamu ko kuma a same ni a WhatsApp. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.